Rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ka zama kana son Allah, kana son manzon Allah fiye da komai, fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da 'ya'yanka, fiye da matanka, fiye da dukiyarka, fiye da komai a gidan duniyan nan. To wannan shine ka cika cikakken mai imani kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka cika mai ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba kuma ikirarin baka ba kawai, ayyukanka da sulukinka da komai naka yayi nuni, ya ba da shaida kan haka, cewa ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da komai. To so kuma soyayya da tsananin ƙauna shi yake gadar da abu na biyu, shine girmamawa. Duk abin da kake son sa soyayya ta gaskiya, to kuma za a samu kana girmama shi matuƙar girmamawa. Saboda haka in dai da gaske kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ƙaunarsa, to kuma za a samu girmamawa da mutuntawa da martabawa da kake yi masa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. ‘Yan uwa masu daraja, mu sani cewa girmamawar wani musulmi, ka'inan man kana, kowaye shi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya sani cewa koyi yake da Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ka mutunta manzon Allah, ka kammama shi, ka girmama shi, ka sani cewa kwaikwayon Allah kai subhanahu wa ta'ala. Kuma rashin girmamawarka gare shi ba zai tauye komai na alkadarinsa ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, domin Allahn da ya halicce shi kuma ya zaɓe shi, shi ya fara girmama shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allahn da ya halicce shi, shi ya fara girmama shi. Ashe kuwa in kai musulmi ne na gaskiya, kai mumini ne na gaskiya, dole ka girmama abin da Allah ya girmama shi. Allah ya girmama manzon Allah girmama wadda bai yi ma wata halitta ba. Allah ya martaba manzon Allah martaba wadda bai taɓa yi ma wani ba subhanahu wa ta'ala. Allah ya ɗaukaka manzon Allah ɗaukakar da bai taɓa yi ma wani ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin littafinsa don ya nuna mana girma da alkadarin manzon Allah, ya ce: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'akkiru wa tu'akkiru wa tu'azziru wa tusabbihu bukratan wa asila." Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah da tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya fara girmama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da ya ce: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," a wata kira'ar min anfasikum, "azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim." Allah ya ɗauki sunansa ya ara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin ar-ra'ufu da ar-rahimu sunaye ne daga sunayen Allah, yana daga al-asma'ullahil husna. Ar-ra'ufu, ar-rahim suna cikin asma'ullahil husna, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan domin ya nuna mana girmansa, ya nuna mana alkadarinsa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ya ce: "Bil mu'minina ra'ufur rahim." Allah ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wannan duka a cikin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Suratu Sharh ta isa ta nuna maka wane ne manzon Allah, da Allah ta'ala ya ce: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak," ya ce: "Wa rafa'na laka zikrak." Wa sallama. Sannan kafin wannan baitin, Hassanu yana cewa: "Agarra alaihi lin nubuwati khatamu min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu wa damma yadu Allah ilaha illa Allah." Kiran sallar ba zai cika ba sai ya ce: "Ashhadu anna Muhammadar rasulullah." To wannan kuma shine hakikanin ma'anar wa rafa'ana laka zikrak, mun ɗaukaka ambatanka, mun ɗaukaka zikirinka, ta yadda babu wani mimbari da zai cika Face sai an ji ambatan sunanka yana maimaituwa. Sannan Allah madaukakin sarki fa'un waqi'atun fi jawabi shart, sannan ya hada da qad littakik, ya ce faqad ata Allah, wanda duk ya bi manzon Allah, hakika tabbas Allah ya bi. Kuma da ya tashi ma sai ba kawo, ba ce man yuti'ir rasula yuti illa ba, wanda wannan shine asalin sharadi al-ma'hud wanda aka na girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, ta yanda Allah ya rabe shi da sauran annabawa. Duk annabawa, idan ka kalli Alqur'ani, nida'atullahi li anbiya'i, kiraye kirayen da Allah yake yi wa annabawansa a cikin Alqur'ani, tun daga kan Annabi Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen annabawa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Kaga yadda Allah yake kiransa, ya Adamu, ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Haka Annabi Ibrahim, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya innahu qad jaa amru rabbika wa innahu atihim azabun ghairu mardud. Ya Ibrahim a'rid an hadha. Haka Allah yake kiransa, ya Ibrahim a'rid an hadha, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Musa inni ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayk wa ala walidatik idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Haka Allah yake kiransa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kaga dai waɗannan su ake ce ma ulul azm, su ne jagororin annabi da gayan sunansa, saboda tsabar mutuntawa da girmamawa da Allah yake wa manzon Allah a Qur'ani. Ba inda gayan sunan manzon Allah ya zo a kira shi a ce Muhammadu ko ya Muhammadu, babu ya Muhammadu a Qur'ani. Duk inda sunan manzon Allah ya girma a cikin Alƙur'ani, labari ne ake bayarwa sunansa ya gitta, amma ba kiransa ake ba, ba kiransa Allah ya zai yi magana da shi ba. Wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadun ala Muhammadin, Muhammadun Rasulullah. Waɗannan su ne wuraren da Allah ya kira su, wato aka ga sunan manzon Allah ya fito karara. Wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. Muhammadun Rasulullah. Wannan duka akhbar ne, labari ake bayarwa, sai sunan manzo Allah ya gitta. Kuma su ne wurare huɗu da sunan manzo Allah ya zo a cikin Alƙur'ani, amma kira Allah ya yi nida zai kira shi ba, Allah bai kira shi da gayan sunansa ba, sai dai ya ayyuhar rasul la yahzunka allazina yusari'una fil kufr, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ya ayyuhan nabiy qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukun, ya ayyuhan nabiy idza talaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Allah ya kira manzon Allah, nida'atullahi li rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, kiraye kirayen da Allah ya yi manzon Allah a cikin Alkur'ani kiraye kiraye ne masu yawa, wanda da wannan sigar kawai, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya kira shi sau 15, amma ba inda aka kira sunansa, sai dai ya yi kinaya. Banda sauran kiraye kiraye, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, Allah baya kira sunansa saboda girmamawa. Wannan zai nuna maka girman alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har Allah da ya halicce shi ya turo shi ya zama rahama ga talikai ya masa irin wannan girmamawa, to ina ga mu kuma bayi? Sannan Allah da kansa fa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah fa da kansa ya ce Allah, kuma ya kawo inna, inna wa anna littaukidi, ya ce inna Allah, lalle Allah da kansa, wa mala'ikatahu, da dukkan mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, su da kansu Allah da kansa da mala'iku suna yi wa Annabi salati. Kafin Allah ya ce mu mar, sai da Allah ya gaya mana shi da kansa yana masa, shi da kansa yana masa. A'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Yi nazari da kyau cikin halitta gaba ɗaya daga farkonta zuwa ƙarshe, za ka tarar da irin manzon Allah ba a yi ba, ba za a sake yi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Shi yasa Jibrilu da kansa ya ce matsayinsa ya bayyana ne da manzon Allah, matsayinsa da alkadarinsa bai bayyana ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kansa bai san matsayinsa ya kai inda ya kai ba sai bayan aiko da manzon Allah, da ana nuna matsayin manzon Allah da girman abin da ya zo da shi, wannan Alkur'anin. Shine Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin. Allah da yana so ya nuna mana girman Alkur'ani da aka ba wa manzon Allah, wanda Alkur'anin shi yake nuna wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai aka ambaci, aka yabi wanda aka aiko ya kawo wa manzon Allah Alkur'ani, shi da Jibril. Bai samu wannan yabon ba sai a sanadin zuwan manzon Allah. Allah ta'ala ya ce ya kira shi da amin, muta'in samma amin. Allah ya masa wannan kirarin, ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin. To irin wannan kirari da Jibril ya samu, ya samu a albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To wannan shi zai nuna ashe wajibi ne mu musulmi mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kalli girmansa da matsayinsa, kamar yadda Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu. Haka Allah ya ce ku kammama shi, wa tuwakkiruhu, ku yi respecting ɗinsa, ku daraja shi, wa tusabbihuhu bukuratan wa asila, sannan ku tsarkake Allah, ku riƙa yi mai tasbihi safiya da maraice. Allah ya haɗa girmama manzon Allah da kuma tasbihinsa, girmama Annabi da kammama shi, Allah ya haɗa su, ya gwama su da girmama manzon Allah. Tasbihi ibada ne, amma kafin Allah ya ambaci tasbihi sai ce litu'minu billahi wa rasuli, ya ce wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu, sannan sai aka ambaci wa tusabbihuhu. Kafin a ce ku yi tasbihin Allah, sai aka ce ku girmama Annabi, ku martaba shi. To saboda haka girmama shin nan kuma yana tattaruwa cikin riko da sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da yi masa biyayya cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, ya aiko shi da shi na shari'a. Wajibi ne musulmi ya riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya da'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗi cikin hadisin Abu Huraira cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. A ƙarshe ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar ɗan aike ne, kamar mutum ne da ya gina katafaren gida, ya shirya walima, sai ya aiko da mai gayya cewa a je a tafi wancan gidan a ci abincin waliman nan. Mai gayyan nan da ya zo, kai a matsayinka da aka zo ake gayyatar ka, ka je ka ci abincin walimar, baka san a ina gidan yake ba, a gabar yake, a yamma yake, a kudu yake, a arewa, baka sani ba. Hanya ɗaya da zaka iya samun gidan, ka iya samun walimar, shine wannan mai shelar, wannan ɗan aiken, ka bi shi. Idan ka ce ba za ka bi shi ba, to shikenan, wannan abincin walimar ya haramta gare ka. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya san inda aljanna take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya san ina aljanna take. Shi Allah ya aiko ya zo ya gayyace mu, mu bi shi dan ya kai mu aljanna. Duk wanda ya bi shi to shine zai samu aljanna. Wanda duk bai bi shi ba to ya bijire kenan, ba zai samu manzon Allah, ba zai samu aljannar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda wannan ma a hadisai sun tabbatar da wannan, hadisin Jabir, hadisin Abu Musa al-Ash'ari da sauran hadisai wanda suke cikin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna na Sahihul Bukhari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hakika, na gaskiya, kuma ya ba mu ikon riko da sunnarsa da kuma raya sunnarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Akwai ɗumbin waɗanda suke neman a saka su a cikin addu'o'i, waɗansu ba su da lafiya, waɗansu kuma suna cikin matsaloli na rayuwa, wasu suna cikin kunci.
Suna roƙon a sa su a cikin addu'o'i. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu akwai ɗan agaji ma cikin 'yan agaji da suke hidimtawa addini, wanda shi ma ya samu karaya, ana roƙon a sashi a cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya yaye masa, Allah ya ba shi lafiya, da sauran marasa lafiyan musulmi. Ga Lawan Sabo, shi ma ya samu tsautsayi na hatsari na mashin, ya ƙone a kafa, shi ma muna roƙon yan uwa su sashi a cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya, ya sa jarrabawar da aka samu ta zama kafara, da dukkan sauran marasa lafiyan musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana ko yake ba mu tsoro, Allah madaukakin sarki ya kawar mana da shi. Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana, Allah ya ba mu kyakkyawar makoma a wannan ƙasa tamu, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Dukkan wanda suke nufin wannan ƙasa da sharri ko suke nufin wannan al'umma da makirci, Allah ya fi mu sanin su da mafakar su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga sharrin su da makircin su. Allah madaukakin sarki ya amintar da mu daga dukkan abin ƙi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.